Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku a tsare-tsaren shirin karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Kamar kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafin labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da ku masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da kuke ji a rediyo ko kuke kallo a talabijin kuma kuke karantawa a jaridu. Tare da ni Umar Faruk Musa a wannan safiyar a gurin gabatar da wannan shirin, muna tare da Shu'aibu Mungadi na gidan talabijin na Farin Wata, da Aminu Ɗahiru shi ma na gidan talabijin na Farin Wata, da kuma Zubairu Abdulrauf Idris na Prestige FM da ke Minna a jihar Neja. Abubuwan da za mu yi tsokaci a wannan safiyar su hada da wani yunkuri da ƙasar Jamus take so ta yi wa Najeriya domin tallafa ma jami'an tsaronta na 'yan sanda wurin kwantar da tarzoma ba tare da an yi amfani da bindiga ba. Hukumar EFCC kuma ta sake kamo Mr. Fani Kayode, tsohon ministan sufuri a Najeriya, wanda daman ana tuhumarsa da yin sama da faɗi da zunzurutun kuɗaɗen da suka kai miliyan 5,000. Amma yanzu mu fara da magana Ambasada Matthias Zige, wanda shine ambasada na ƙasar Jamus da ya gana da babban sufeton 'yan sanda na Najeriya Usman Baba Alkali, kafin kuma ya je hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya, inda yake nuna muhimmancin a yi tsare-tsare da 'yan sandan Najeriya za su murƙushe tarzoma ko zanga-zanga ba tare da an harba bindiga ba. Zubairu, dama kai mazauni ne a da a Jamus, kana ganin ƙasar Jamus suna da irin wannan ƙwarewar da shaharar da za su iya ba da horo har Najeriya ta ci moriya irin wannan, cewa a daina harba kowane irin bindiga da zai halaka al'umma domin ana zanga-zanga ko wata tarzoma?
To, tun daga lokacin da aka fito da rahoton wato zanga-zangar EndSARS da kuma yadda ake ta yi wa wato rundunar 'yan sanda ta Najeriya kusan a ce tofin alatsi ne, to ƙungiyoyi da dama suka fito domin ganin ya za su tallafa wa 'yan sandan Najeriya domin su inganta ayyukansu, wanda kuma zai kawo ƙarshen cin zarafi da ake zargin cewa 'yan sandan sun aikata a lokuta daban-daban. Idan muka koma ita ƙasar Jamus da ta ba da wannan tayi a shi ta hannun jakadan ƙasar Jamus a Najeriya Matthias Zige, wato za mu ga cewa abu ne wanda dama aka tsammaci cewa ƙasashe da dama ko ƙungiyoyi da dama za su yi haka domin ganin cewa an inganta rundunar sojin wato 'yan sandan Najeriya. In mun duba ƙasar Jamus, wato ƙasa ce wadda ta yi fama da matsaloli irin na tsaro, sannan 'yan sandanta ko kuma jami'an tsaronta sun yi ƙaurin suna tun ma dai ba lokacin wato mulkin Hitler ba, wanda a lokacin aka samu 'yan sanda na asiri waɗanda ake kiran Stasi, waɗanda suka gallaza wa jama'a kuma baka isa kai taro ba da sauransu. Amma da aka sami wani yanayi aka sake wannan runduna fasali, aka samu jami'an 'yan sanda wanda za a ga cewa idan ma ko taruka ake ko kuma wato ana gudanar da zanga-zanga, za a ga cewa 'yan sandan nan su ne suke biyowa, wato ana ma waɗannan masu zanga-zanga rakiya ba tare da wato 'yan sandan nan sun ƙyale mutane sun je ko sun kwashi ganima ko kuma sun fasa shaguna ko kuma sun lalata gine-ginen gwamnati ba. Za a ga cewa suna da wato riƙe da kulake ne da wato irin sulke wanda zai iya kare su daga koda wani abu wanda aka harba. Wato irin waɗannan abubuwan da suke yi, za ga cewa a kowane lokaci akan samu 'yan sanda da kayayyakin aiki da wato na'urori waɗanda za su rinka ƙoƙarin wato yin magana da sauran 'yan sanda da ke kewayen waɗannan wurare inda wato ake gudanar da zanga-zanga da sauransu. To ta haka ne za a ga cewa sukan yi wa kansu wato kamar zobe Wadda za ka ga cewa idan ma misali ana tunanin akwai mutane da yawa, to za ga cewa waɗannan 'yan sanda banda wannan sulke akwai motoci da za ka samu, wato masu ruwan zafi da sauransu, ko kuma in lokacin sanyi ne za su yi amfani da wato ruwa mai sanyi wanda za a ƙara masu zanga-zanga idan ma suna ƙoƙarin maybe wato ƙila su fanɗare su yi waɗansu ayyuka. Ina ganin Jamus tana da ƙarfin da za ta iya tallafawa wato rundunar 'yan sandan Najeriya wajen sake fasalinta ta yadda za su iya ƙoƙarin tunkarar masu zanga-zanga ba tare da an zub da jini ba. Sun yi haka, akwai waɗansu horo da suka ba jami'an 'yan sanda wajen yaƙi da wato 'yan ta'adda a lokacin da ake samu fashewan bama-bamai, wanda za a ga cewa akasari jami'an 'yan sanda an ba su irin wannan horo daga kuma gwamnatin Jamus.
Yanzu Aminu, menene muhimmancin ba da irin wannan horon da ƙasar Jamus wanda shi ambasada Zige yake gabatarwa rundunar 'yan sanda da kuma hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya? Kuma a fahimtar ka, me yasa aka kawo har yanzu ba a yi tunanin a ba da irin wannan horon, maganin irin koke-koke da ake ta yi cewa ana kuntata, ana halaka su kansu jami'an tsaron 'yan sanda, kuma ana halaka masu zanga-zanga a duk lokacin da ake irin wannan ta'adin?
To kusan wani lokacin abubuwan dama ce take zuwa, kuma sai wani abin ya taso ne sannan ake ganin lallai ya kamata kuma a yi wani abu. Musamman idan muka ɗauki sauran ƙasashen duniya, za ka ganin sha'anin harkar tsaron su na cikin gida kacokan sukan ajiye ne ga jami'an sanda, wanda yake kuma mu ma Najeriya abin da ya kamata kenan. To amma mu ne ake samun akasin hakan. A yau da an ce maka tarzoma ta riga ta tashi ko kuma an samu ne rashin jituwa kuma dai rigima a cikin gida, maimakon a ce jami'an sanda ne za su kwantar da tarzoma kuma su yi aiki har a samu abin da ya lafa abin ya wuce. Ko da idan 'yan sandan suka je, za ga ba sa samun cikakken jituwa da sauran al'umma. Sau tari daga an fara wannan sai da an ce wato faɗa ya balle ma tsakanin su al'umma kila ko da suke zanga-zanga ko kuma da suke wannan rigima da jami'an sanda. Sannan kuma a Najeriya za ka da an ce yau ga ana rigima tsakanin jami'an sanda da sauran jami'an tsaro. Wani lokacin sai ga suna faɗa ma har da sojoji ta kama da kuma sauran jami'an tsaro, wanda yake kuma ya kamata a ce akwai kyakkyawar alaƙar aiki wanda yake wannan ba zai dinga shiga aikin wannan ba. Kuma a duk lokacin da wannan yake a matsayin jami'an tsaro, to dole ne wannan kuma ya rinka tallafa wannan domin ga cewa aikin sa yayi daidai, domin aikin su duka zai tafiya daidai kuma aka yi kan tsari shine ci gaban su kan sha'anin harkar tsaro. To kaga kusan wannan zanga-zanga, kamar inda Zubairu ya mana magana cewa zanga-zangan da aka yi ta 'yan SARS, an ga irin wato mu'amalar da aka yi tsakanin su wato 'yan sanda din su kansu da kuma masu zanga-zangar, har da inda kuma abin ya zama wanda ke duniya hankalinta ya kawo Najeriya ta ga yadda aka yi abin, wani kuma har yanzu rigima bata gama karewa ba. Yanzu kusan ko a kwanan mun gani report da aka riga aka fitar da kuma abubuwan da ake. To kaga kamar yadda su ta ƙasar Germany ta maganan cewa za ta samar da horo ga jami'an sanda na Najeriya kamar su 30,000, kuma ko a jami'an sandan sun nuna cewa kamar waɗanda su irin sababbin ɗauka ne. To kaga sababbin ɗauka akwai buƙatar suna son a samu musu da wani ladabi da kuma ta ƙwarewa, tunda a matsayin su na sababbin shigowa. To idan suka samu wannan horo, yau aka ce an samar da horo ga jami'an sanda 30,000 ƙasar Germany a lokaci guda, to ina ganin hakan zai matuƙar tasiri. Wato batun yanayin da ake samun rashin mu'amala tsakanin su kan jami'an sanda da al'umma ma, to kila irin horon da za a ba su, za a ga sun zo sun sauya don tafiyar da aikin su, alaƙa ta tsaye inganta tsakanin su da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma ma kansu da suke samar da tsaro domin kare lafiyarsu da kuma dukiyoyinsu.
Mun gadi wani abun tashin hankali shine a daidai lokacin da ake ƙoƙari a ba 'yan sanda irin wannan horon na kada su yi amfani da makamai wurin kwantar da tarzoma, amma akwai 'yan tarzoma da su kuma suka ɗauki irin waɗannan makaman. Shin idan ɗan sanda bai kare kansa ba, ya bari 'yan zanga-zanga su yi amfani da makamai wanda za su iya cutar da shi?
To abin ne yake da sassarƙiya da yawa, Faruku. Wato sarƙa ta farko ita ce al'ummomin. Ba akwai bambanci tsakanin yanayin rayuwar Bajamushe da mutumin Najeriya. Wayewa da buɗe idanun da kuma matakin ilimi wato da ke ga ƙasar Jamus, Najeriya ba ta da shi. Saboda haka idan za ka iya amfani da ruwan sanyi ko ruwan zafi a ƙasar Jamus ka wace masu tarzoma, a nan Najeriya za ka iya amfani da waɗannan ba su yi tasiri ba. An ce da kayan aiki sai da kayan aiki. 'Yan sandanmu na gida na nan Najeriya ba su da kayan aiki. Wato tun lokacin mulkin soja, musamman ma za a ce mulkin shugaba Ibrahim Babangida, tun wannan lokaci ne aka fara banzatar da aikin ɗan sanda, inda idan tarzoma ta taso ta cikin gida, Madadin kiran ɗan sanda ko tura 'yan sanda su je su daƙile tarzomar, sai a tura sojoji. Har mutanen Najeriya suka fara wato sabawa da nuna ƙarfi da fuskantar ƙarfin soja madadin dabaru na 'yan sanda. Wani abu kuma, in ka duba horo da ake baiwa 'yan sanda na wasu ƙasashe, 'yan sandan Najeriya ba su samun irin wannan horo. Akwai 'yan sanda a Najeriya wanda za ka samu tun an ɗauke shi tun yana kurtu har ya kai inspector bai taɓa samun horo ba. Tun na farko da ya samu ba a taɓa horar da shi ba. To idan babu horo kuwa, kaga ba za a iya samun aiwatar da ilimi na aiwatar da wato abubuwa na ci gaban zamani irin wato fuskantar tarzoma ba tare da amfani da ƙarfi da wuce kima ba. Sa'an nan ƙasashen Jamus da ƙasashe da masu ƙarfi na duniya suna ba da irin wannan gudunmuwa da la'akari da yanayin da 'yan sandan ƙasa suke amfani da horonsu. A Najeriya an gani 'yan sandan Najeriya suna amfani da ƙarfin da ya wuce wuri saboda ba su samu horo isasshe ba. Kuma irin waɗannan kayayyakin aiki na ruwan zafi da barkonon tsofuwa da mota ke hurzawa da irin gwamame ko sanduna masu wutar lantarki waɗanda ke sa majiriya, duk 'yan sandan Najeriya ba su da shi. Amma 'yan sandan ƙasashen waje suna da irin waɗannan abubuwan da dama waɗanda za su iya amfani da su, waɗanda na nan gida ba su da. 1987, ƙasar Jamus ta ba da irin wannan horo a ƙasar Afirka ta Kudu, saboda ga wannan lokaci 'yan sandan Afirka ta Kudu suna da yanayi irin na abin da ke faruwa a Najeriya a daidai lokacin da ake fafutuka na kai ƙarshen wariyar fata a Afirka ta Kudu. 'Yan sandan Afirka ta Kudu, waɗanda mafi yawansu fararen fata ne, suna amfani da makamai da ƙarfin da ya wuce kima ga 'yan ƙasa masu ƙoƙarin yaƙi da wariyar launin fata. To Jamus bayan da ta fahimci irin wannan illa, sun zo sun ƙoƙarin sa hannu ga yarjejeniya na su ilmantar da ko su horar da wato 'yan sandan Afirka ta Kudu a wannan lokaci, amma gwamnatin wannan lokaci bata ba su dama ba sai bayan 1993, lokacin da Nelson Mandela yana shugaban ƙasa ne. Lokacin nan ne aka zo aka ba da wannan horo, kuma horon ya yi tasiri. To ina ganin ko yanzu abin da ke faruwa a Najeriya, ganin yadda aka yi ma 'yan Shi'a, ganin yadda aka yi yaƙe-yaƙen 'yan da SARS, ganin yadda dai ake ta samun rahotanni na nuna ƙarfin da ya wuce kima, kila shi yasa Jamus take ganin bari ta zo ta ba da irin wannan gudunmuwa.
Amma Zubairu, wannan gudunmuwa wani ɓangare ce ɗan kaɗan idan ka dubi matsalolin da ayyukan 'yan sanda ke fuskanta a cikin Najeriya ta fannin kula da su da haƙoƙinsu da ba su ma horon gudanar da aiki ba sai na kwantar da tarzoma ba. A fahimtar ka, bai kamata a ce gwamnati ta dubi hanyar bayar da irin wannan horo akai-akai, bisa saɓanin abin da Mungadi yake faɗa cewa akwai lokacin da in aka ɗauki ɗan sanda aiki har ya kai safeto babu wani horo da zai iya samu bayan wanda aka yi mashi na ɗaukar shi ɗan sanda?
To gaskiya akwai hanyoyi da dama da ya kamata a ce an gudanar da wannan horo ko kuma an ci gaba da gudanar da irin wannan horo. Musamman idan ka duba, wato akwai makarantu na wato secondary, manyan makarantu na secondary na 'yan sanda, waɗanda za a ga cewa wato al'umma na ƙasa, walau 'yan sandan ko kuma waɗanda fararen hula, za a ga fararen hula ma sun fi yawa a cikinsu. Za ga cewa tun daga aji na farko, ƙaramar sakandare, ana horar da su wato yadda ka san 'yan sanda, wato waɗanda suke gudanar da horo na zama hafsoshin wato 'yan sanda. Wasu ma ana koyar da su irin wato dabaru irin na 'yan sandan kwantar da tarzoma, wato mobile. Amma me, a kowace shekara za a ga cewa waɗannan yara in suka gama sakandare nan, wasu maimakon a ce sun samu dama ko da su je su sami horo ne su zama sufetocin 'yan sanda, maimakon a ce wai a'a an ƙyale su kara zube, sai ga cewa an ƙyale su, kalilan ne suke samu shiga Kwalejin manyan hafsoshin 'yan sanda da ke Wudil a jihar Kano. To kaga in ka duba tsarin da sojoji suke yi, ba haka yadda 'yan sanda suke yi ba. So saboda ka ya kamata a ce irin waɗannan horo da ake badawa ba za a samu matsala ba wajen ci gaba da horar da 'yan sanda waɗanda ake ɗauka a duk lokacin da ake ɗaukan 'yan sanda. Idan za a inganta yadda ake horar da su baya ga karatu da suke yi na cin jarabawa, wato na fita secondary, sannan kuma da horon da suka samu na 'yan sanda, kaga za a ci gaba da samun irin wannan horo. Abinda za a yi kawai kalilan ne za a yi, waɗanda suke nan gurin a ci gaba da horar da su, koyar da su sabbin dabaru kamar yadda zamani ya zo, musamman irin waɗannan ta'addanci ko irin waɗannan mutane masu garkuwa da mutane. Kaga in aka koya musu dabaru yadda za su yi waɗannan, wannan zai inganta aikin 'yan sanda.
Aminu, ko da yake gwamnatoci a baya sun cutar da ayyukan 'yan sanda a cikin Najeriya kamar yadda ake zargi, ta yadda an fi baiwa sojoji fifiko, har yanzu ma za ga a wannan yaƙi na ta'addanci wanda yake inda 'yan sanda suna da kayan aiki da horon da kuma kuɗaɗen da ya kamata a basu, da ba sai an kawo soja sun yi wannan yaƙi ba, domin aiki ne na 'yan sanda, don matsala ce ta tsaro na cikin ƙasa, cikin gida. Shin me yasa bayan su 'yan sanda suna cutar da kansu da kansu, domin su ne ake zargin manyan ba su tsari na ba da horo, kuma ana zargin cin hanci da rashawa ya daɗe ya yi katutu? Mun daga tun abin da ya faru tun lokacin Tafa Balogun da ma Misli wanda shi ma korarsa aka yi duk saboda matsala ta cin hanci da rashawa. Hasali manzu ya dawo shine shugaban hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya. Idan 'yan sanda ba sa kashe kuɗaɗensu a wurin horar da kansu da kula da kansu, ta yaya kake ganin ayyukansu za su iya tasiri, duk da kuwa kuncin da ake ganin waɗansu gwamnatoci suna nuna masu?
To, magana gaskiya, kusan yana ɗaya daga cikin abin da na ga magana wannan horo da ita kanta ƙasar Jamus ce za ta yi wa su 'yan sandan Najeriya, yana kamar za a tallafa wa Najeriya ne, kuma za a sauke mata wani nauyi wanda ya kamata tuni ta riga ta sauke. Musamman idan ma ka duba yanayin da su jami'an sandan suke aikin, za ka tabbatar da cewa akwai ƙarancin horon kuma suna buƙatar shi. Kama mu zo ga abin da ya shafi cin hanci a Najeriya, za ga ɗan sanda ɗan ƙaramar takaddama wato akan titi ma, da direban tanka yau idan ɗan sanda ya tsare kila kan ɗan ya karɓi wani abu, direban sanda ya nuna mata taurin kai. A Najeriya ne muka cewa za a ga cewa ɗan sanda ya buɗe direban tanka wuta, har ka ga ma wani lokacin ga tanka ta faɗi ta ƙone. Kuma a Najeriya za ga direba wato idan ɗan sanda ya tsaida shi ko akan hanya ne, ko da babbar hanya yake tafiya, idan bai tsaya ba, idan kuskure zai harbe, ba wahala ba ne ba. To kaga duk irin wannan abubuwa ne da yake nuna cewa irin kuskure da rashin aikin. To kaga ko idan aka riga aka yi tsare-tsare aka samar da wannan horon, sannan ko batun yaƙi da cin hancin nan, kaga abu ne wanda yake matuƙar wato buƙatar a kula da wannan ɓangaren, tunda abu ne wanda aka san cewa jami'an aikin askin 'yan sanda kusan tuntun da aka fara kusan ya zo da irin wannan matsaloli, kuma har yanzu an kasa tantance irin wannan matsalar safiya cin hanci. Yanzu ke magana akan shi wato misal wanda yake aikin wato cin hanci da kuma matsaloli ta sa a kore daga aikin ɗan sanda. Kuma amma duk da hakan ya kamata ita kanta wannan gwamnatin take ganin cewa take da ikirarin yaƙi da cin hancin, bai kamata irin wannan mutane ce kuma an ƙara janyo su an zo an ba shugabancin ita hukumar take kula kuma da aikin 'yan sandan ba, kusan kamar an ƙara dabawa kenan. To kaga wannan ya nuna cewa har yanzu ba a ɗauki tsarin ta da za a samar da horo ko kuma ta da za a yaƙi cin hanci wajen inganta sha'anin aikin 'yan sandan ba kenan.
Wato dai mun gadi in na fahimci malamai, ana magana cewa bayan dai horo da ƙasashen waje ƙwararru suke neman su yi wa 'yan sanda na Najeriya, matsalacin hanci ita ta yi ɓarnar da ake ma tunanin yin wannan irin wannan horo. Domin kar ka manta, kwanan bayan nan, watan da suka gabata, mun daɗe muna ta kururuwa akan matsalar 'yan sandan boge da aka sata dubban miliyoyi a kowace shekara wurin biyan 'yan sandan boge. Kuma an gabatar da bayanai da koke-koke, ba a yi bincike ba, ɗauki mataki a gano nawa ne yawan kuɗaɗe da su waye ke cin moriyar waɗannan 'yan sandan boge da suka samu asali daga jihar Katsina nan aka fara bankaɗo lalurar nan. Shin da irin wannan lalurar ba ganin cewa kowane irin horo aka ba 'yan sanda, in dai matsalar cin hanci da rashawa suna cutar da kansu da kansu ne, ba lallai ne a ga ta yi tasiri ba?
Eh to, wannan kuma haka magana take, Faruku. Babu yadda za a yi ba wani horo wanda zai yi tasiri idan akwai matsalar cin hanci da rashawa. Kuma wani abu game da horo a 'yan sanda, kamar bayanan da muka samu suna yawo a cikin jama'a shine wato so da yawa ne za a ba da gurabu na zuwa a yi horo na 'Yan sanda sai a faɗi rukunin da ake so a je, amma madadin a tura wannan rukunin sai manya sai su tafi wurin horon. Ba da 'yan sanda da migration da prison da civil defense da waɗannan sun yi ƙaurin suna wajen manya su shige wajen gurabun da ake so a horar da matsakaitan ma'aikata. Saboda za a je wata ƙasa, manyan su suna son su je wata ƙasar, amma ba wannan rukunin ake so ba, rukuni na tsakiya ake so, amma sai kaga rukuni na sama sun tafi, kuma waɗannan na tsakiya suke da haƙƙin horar da ƙanana na ƙasarsu, ba waɗancan na sama ba. Na saman da yawansu sun kusan ritaya, sun kusan barin aiki, amma in aka ce za a je wata ƙasa horo sai su sa sunayensu su ruga su je a yi horon nan. Bayan an yi horon an dawo kuma sun karɓi allowance ɗin da suka karɓa, sun samu abin da za su samu, sai su aje aiki su tafi da horon. To kaga in ana samun irin wannan matsala cikin ma'aikatan tsaro kenan har abada ƙananan ma'aikata ba za su samu horo ba.
Mu shiga labarinmu na gaba wanda EFCC ta kama Mr. Fani Kayode, tsohon ministan sufuri a Najeriya, wanda ake zargin da gabatar da takardun bogi na neman beli a shari'ar da ake masa ta yin sama da faɗi da naira miliyan kusan 5,000, wanda hukumar EFCC take ci gaba da gabatarwa a gaban kuliya. Zubairu, me yasa maimakon maganar kuɗaɗen nan a tinkare ta gadan-gadan a yi mai shari'a, sai ana maganar amfani da takardun boge da ya yi na samun beli kaɗai?
To, wato in ka duba duk wannan abubuwan da suke faruwa, ana ƙoƙari ne kawai domin a bayyana cewa zargi da wasu suke yi ko kuma wani furuci da wani shugaban jam'iyya da ke mulki ya taɓa yi cewa komin laihinka, matuƙar ka bar jam'iyyar da kake ka dawo jam'iyyar mai mulki, an yahe maka duk zunuban da ka yi. Mun san cewa an yi ta cece kuce akan waɗannan kalamai. To sai gashi irin mutane irin su Fani Kayode, irin su Stella Oduah da dai sauransu sun bar jam'iyyar adawa sun dawo jam'iyya mai mulki. To kaga yanzu domin kada jama'a su ce a'a, ai furucin nan da aka yi cewa idan har ka bar duk dattin da ka tara, wanda kuma kariya EFCC ke ƙoƙarin bincike a kai ko kuma tana ƙoƙarin kama mai laifi, to sai ga cewa wato an yi ƙoƙari domin a nuna wa jama'a cewa ba fa wai misali wancan furucin ke aiki ba, bari su zo su kamar za su yi aikin don kada mutane su fara korafin cewa an ƙya kama mai laifi saboda an ce zunuban shi an gafarta mashi idan ya shiga jam'iyya mai mulki. To ina ganin wannan dai wani burin-burin ne kawai ake yi, domin tun wace shekara ne ya miƙa wannan takarda na bogi na beli, sai yanzu ne za a yi magana ta? Kamar da ka ce, kamata ya yi maganan gundarin kuɗaɗen da ake tuhuma, ba maganan takardan beli ba. In har misali takardan beli ne zai sa a dawo da wancan zargin da ake mashi sannan a gurfanar da shi gaban kotu, ko kuma idan har misali an tabbatar da laifi a kansa, a ce misali an kai shi gidan yari, kaga kenan wancan furuci za a gane cewa furuci ne na bogi. Amma muddin ba hakan aka yi ba, to tana nan kowa na kallon wancan furuci da aka yi cewa duk wanda ya aikata laifi, komin yawan zunubansa na ta'annati da dukiyar jama'a ko kuma da cike da dukiyar jama'a, idan ya shiga jam'iyya mai mulki shi fa an gafarta masa.
Aminu, wani ƙarin haske za ka yi dangane da wannan tuhuma da EFCC ta sake yi wa Fani Kayode, wanda na ga an zuba labaran a kafofin watsa labarai na cewar an tsare shi na awoyi kuma an sallame shi beli a matsayin kansa, ba wai sai da aka nemo wani bene shi ba?
To maganar gaskiya, al'ummar ƙasa ba su ɗauki wannan abin da cewa ita kanta hukumar EFCC ko kuma ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gaske take yi ba. Za a ɗauki wannan abin kamar tamkar cakulkula ake wa shi Fani Kayode domin ya yi dariya. Musamman kuwa idan muka duba yanayin da aka yi, tsarin da aka yi, gayyatar da aka yi mar, da kuma irin amsoshin da ya bayar da kuma fitan da ya yi. Wanda ke kuma har yanzu babu wasu maganganu masu ƙarfi da suka fito, ko lau masu kansu 'yan adawa su ma ba su ce komai ba, ko dai su ɓaci abin ko kuma dai su yaba ga abin. Sannan kuma ita kanta jam'iyya mai mulkin har yanzu babu wani abu ta ce har ta fito ma ko kila ta nuna cewa eh lallai fa batun yaƙi da cin hancin nan babu sani babu sabo. Wannan kaje muku saboda an san ci abin ba da gaske ba ne.
In ko da gasken ne, ya kamata zuwa yanzu idan misali ta hukumar EFCC ta tabbatar da cewa eh lalle akwai laifin da yi, wato wannan ƙa'idodin da ya ba ka'ida ba ne. Ai duk mutumin da ya abu wanda ya shafi yin abu da ya shafi na boge, wato akwai abin da dokar ƙasa ta ce a yi masa. Bayan ita kanta hukumomi sun riga sun gama bincike, to za a gaggauta a gurfanar da mutum a gaban kotu. Kuma idan ma an je ita kanta kotun, sannan kuma akwai abin da dokar ƙasa ta tanada akan irin hukuncin da ya kamata a yi. To kaga misali al'umma ba za su ce komai ba tukuna sai sun ga me EFCC za ta gama, sannan kuma yaushe za a je za a kai shin za a gurfanar da Fani a gaban kotu, sannan kuma me wani hukunci kotu za ta yanke masa akan wannan laifin da ya aikata, sannan za a yi magana akai, za a gane cewa da gaske ne ko kuma akasin haka.
Mun gadi, a fahimta ka, me yasa aka baiwa labarin tsare Fani Kayode muhimmanci a kafin watsa labarai da wanda hukumar EFCC ta yi, idan ka haɗa shi da maganar cewar laifin da ake zarginsa shi ba amma tunkare shi ba?
Faruku, burin-burin ce gwamnatin nan take ma 'yan Najeriya. Domin wannan muhimmancin da ka ji an ƙara an sa wannan labarin kasuwa kowa ya jiya, ai wata hanya ce ta yaudara al'umma kamar su yarda da cewa tunda an san ɓatancin da wato Fani Kayode ya yi ma wannan gwamnati, sannan a tarihin gwamnati na baya da na gaba babu a samu mutum guda wanda ya tsaya ya kyamaci gwamnati, ya yi shaci faɗi, ya yi ɓatanci, ya yi rashin mutunci ga gwamnati wato irin Fani Kayode ba. Ya gama duk waɗannan abubuwa, ya kira ta gwamnatin Janjaweed. Janjaweed kuma wasu 'yan tada ƙayar baya ne da ke Sudan, haka yake kiran gwamnatin wato Buhari. Ya kira ta gwamnatin 'yan Boko Haram, ya kira ta gwamnati iri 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 iri, jihadist, menene, duk ba abin da bai kira ba. Yau an waye gari ya shigo cikin 'yan Janjaweed ɗin ga, ya zama jihadist ɗin ga, ya zama ɗan Boko Haram ɗin ga, ya zo ya miƙa wuya ya shiga cikin wannan gwamnati saboda ana tuhumar shi da kuɗi da cin kuɗi wanda suka kai naira kusan miliyan 5,000, kuma yau shekara 5 kenan ana shari'a da shi, amma wai an ba da shi beli shekara 5, duk da dai ya yi kwana kusan 70 da wani abu tsare, amma an ba da shi beli yau kusan shekara 5, amma wai ba a gano takardar da ya basuwa ta neman beli wai ta bogi ta ba sai yanzu. Kuma da aka zo daga magana takardar ga ta bogi, ba a sake wata magana ba, ba a soke belin ba, kuma ba a ci gaba da binciken ko shari'a waccan shari'a ta naira miliyan 5,000 ba. Kada mu manta an yi wanda ya yi wannan ban takaici da kuma yaudara ga al'umma. Wannan minista na Niger Delta, tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom, Godswill Akpabio, ana tuhumar shi da ya ci kuɗi naira miliyan 108,000, kuma an kai shi kotu, ya dawo APC, APC ta ɗauke shi ta yi mai minista, kuma yanzu haka minista ne a cikin gwamnatin Buhari, kuma ba a yi shari'a ba, kuma ba a ce mai kuma ba, kuma ba mu ji labarin abin da aka yi da kuɗin ba. Ga Stella Oduah, ita ma ana tuhumarta da cin kuɗi wajen miliyan 93, 93,000, amma kuma tana nan ta zama sanata, kuma tana nan cikin APC, kuma har mun ji ministan shari'a ya ce a kawo takardunta na shari'a a mai su a ofis ɗin shi.
Amma watakila za a ƙara caje-caje ne, ba wai kila za a janye shari'a ba ce ko?
Inda an taɓa yin can haka nan can baya, an ansa takardun wani an ƙara mai caji, kuma idan ministan shari'a yana son a ƙara ma Stella Oduah caji, me yasa ba zai gaya ma EFCC ta ƙara mata caji ba? Sai shi ya anso wannan fayil ɗin, shi zai ƙara caji, shi zai wannan. A can baya an yi haka nan ga wani kuma an ka sake shi. Ko yanzu abin da 'yan Najeriya ke tunani sare-sare ne na sake Stella Oduah, shi ma wannan sare-sare ne na daƙile shari'ar Fani Kayode tun da ya shiga APC.
To saboda ƙarancin lokaci a shirin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata a wannan safiyar nan, za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya kashi na biyu. A madadin Shu'aibu Mungadi da Aminu Ɗahiru da Zubairu Abdulrauf Idris, Umar Faruk Musa ne ke cewa barka da safiya.